Wallahi tallahi, Allah ne ya cece mu.
Eh, yesterday.
Allah ne ya cece mu. Kaga abubuwan da suka cece mu. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, ana cikin wani hali a Lagos. Jiyan ATM za mu je, wallahi tallahi kawai ba mu ankara ba suka yi blocking ɗinmu. Mota ta reverse. Wannan mai gidan nawa da kake gani, shi yadda ke ce masu ka buɗe boot, akwai makamai. Ina ɗebo guda biyu, sai suka gani suka ji tsoro. Ɗaya daga cikin yana cewa bindiga ce, to ni ma sai ya samun kwarjinin haka, na riƙe ta kaman bindiga. Billahi lazi, shine suka dinga gudu, mun riƙe bindiga. To daga nan ne muka samu hanya muka fita. Na rantse da tsarkin mulkin Allah, akwai wahala. Yanzu duk inda ka wuce, tun daga kan tituna, lunguna, in ban da fasassun kwalabe babu komai. Ga jita-jitan da suke yadawa, sun ce Bahaushe shi ya kawo cutar Najeriya. Sannan kuma gashi yanzu sun ce ga Bahaushe shi yake treating ɗinsa a Lagos. Ka gani akwai matsala fa. Dan Allah dan Annabi, ku isar da saƙon nan namu zuwa Abuja. Wannan dokar su sassauta ta, su sassauta ta. Sun fi mu youth mazauna wanda babu aiki. Billahi lazi la ilaha illa huwa. Ka gani, su da direbobin motoci ne sai kanikawa. To babu aiki sai zaman gida. Wani in bai fito ya nema ba, wallahi ba zai ci ba. Billahi lazi ba zai ci ba. Mu dai ku miƙa mana wannan sako ga federal, dan Allah dan Annabi su sassauta kafin tunaninsu ya zama ɗaya. Dan wallahi in tunaninsu ya zama ɗaya, na rantse da Allah, wallahi tallahi babu Bahaushen da zai ragu a nan Lagos da yake shi.